Dangantakar da ke tsakanin Hausawa da Fulani. Fulani da Hausawa suna da dogon tarihi na dangantaka mai ƙarfi a arewacin Najeriya. Wannan dangantaka ta fara ne tun kafin zuwan Turawa, amma ta ƙara ƙarfi sosai bayan jihadin Usman ɗan Fodiyo a shekarar 1804. Bayan wannan jihadi aka kafa daular Sokoto, wacce ta haɗa Fulani da Hausawa a ƙarƙashin tsarin mulki ɗaya. Addinin Musulunci shi ne babban abin da ya haɗa Hausawa da Fulani. Duk ƙabilun biyu sun rungumi Musulunci kuma sun bi koyarwar malamai da makarantu na addini. Wannan ya sa rayuwarsu ta zama kusan iri ɗaya a ɓangaren ibada da al'adu. Aure kuma ya taka muhimmiyar rawa wajen haɗa Hausawa da Fulani. Akwai auratayya da dama tsakanin ƙabilun biyu, wanda ya haifar da gaurayawar iyalai da kuma kusantar juna a zamantakewa. Wannan ya rage bambancin ƙabila a tsakaninsu. Kasuwanci ma ya taka muhimmiyar rawa wajen ƙarfafa dangantakar. Fulani yawanci suna kawo shanu da kayayyakin dabbobi, yayin da Hausawa ke kawo hatsi da sauran kayan abinci. Suna haɗuwa a manyan kasuwanni kamar Kano, Katsina da Sokoto domin mu'amala. A yau Fulani da Hausawa sun fi zama kamar al'umma guda a arewacin Najeriya. Ana kiransu sau da yawa Hausa Fulani saboda yadda rayuwarsu, addininsu da al'adunsu suka gauraya. Duk da haka, har yanzu kowane ɓangare yana da wasu bambance-bambance al'ada da rayuwa. Gaba ɗaya dangantakar Fulani da Hausawa ta ginu ne akan tarihi, addini, aure da kasuwanci, kuma ta zama ɗaya daga cikin manyan ginshiƙan haɗin kan arewacin Najeriya. Ku faɗa mana tarihin wa kuke so mu kawo muku, ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan lamba da kuke gani, ko kuma ta hanyar imel ɗinmu zainabalkali014@gmail.com. Mun gode.